Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga muhimman kanin labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ƙara wa'adin zaɓen fidda gwani ga jam'iyyu. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya lashe zaɓen fidda gwani na gwamna a jihar yayin da tsohon gwamnan jihar ya taya shi murna. Gwamnatin jihar Anambra ta sanya dokar ta ɓaci a wasu yankuna na jihar bisa yawaitar kashe-kashen mutane. Wata kotu a jihar Bayelsa ta amince tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan don ya tsaya takarar shugaban ƙasa. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Juma'a 26 ga watan Shawwal shekara ta 1443 bayan tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Mayun shekara ta 2022 miladiyya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta amince da ƙara wa'adin zaɓen fidda gwani ga jam'iyyun siyasa. Hukumar ta amince da ƙara wa'adin ne bayan hukumar shiga tsakanin jam'iyyu da INEC ta buƙaci a tsawaita lokacin zuwa 3 ga watan Yuni. Jam'iyyun siyasa na ta jan ƙafa wajen fidda gwani, musamman ɓangaren shugaban ƙasa a manyan jam'iyyun ƙasar. A baya hukumar ta ƙi amincewa da ƙara wa'adin, sai daga baya ta amince da hakan bayan lokacin da ta sanya ya kusa kammala. Tsohon gwamnan jihar Borno Sanata Kashim Shettima ya bayyana cewa tsayar da gwamnan jihar na yanzu Babagana Umara Zulum da ya yi a baya shine mataki mafi kyau da ya taɓa ɗauka. Kashim Shettima ya sanar da hakan ne a shafinsa na Facebook a lokacin da gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙara lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC karo na biyu. Sanata Kashim Shettima ya ƙara cewa tun bayan saukar shi daga kujerar gwamna a koda yaushe yana cikin farin ciki. A lokacin da aka gudanar da zaɓen, gwamna Zulum shi kaɗai ne ɗan takarar gwamna a yayin zaɓen sakamakon ba shi da wani wanda za su yi takara. A shekarar 2019 da ta gabata ne dai gwamna Babagana Umara Zulum ya maye gurbin Kashim Shettima, wanda kuma hakan yake sanya Kashim Shettima alfahari da shi. Mataimakin gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar gwamna a jihar Kano a shekarar 2023 mai zuwa, Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC da aka gudanar. Shugaban kwamitin da ke kula da zaɓen Tijjani Yahaya shi ne ya bayyana lashe zaɓen da Gawuna ya yi a yau Juma'a. A yayin zaɓen, Dr. Gawuna ya samu ƙuri'a 2,289, wanda kuma abokin karawarsa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya samu ƙuri'u 30. Bayan kammala faɗar sakamakon, Sha'aban Sharaɗa ya yi ƙorafin cewa ɓangaren gwamna Ganduje sun yi shirin yin maguɗi domin ganin Nasir Gawuna ya yi nasarar cinye zaɓen fidda gwanin. A zaɓen ya gudana ne a jiya Alhamis a birnin Kano a filin wasa na Sani Abacha. Sannan an sanar da sakamakon ne a safiyar yau Juma'a. Gwamnatin jihar Anambra ta sanya dokar ta ɓaci a wasu ƙananan hukumomi bakwai na jihar bisa yawaitar kashe-kashen al'umma a yankunan. Gwamnatin ta sanya dokar ne a ranar Laraba inda ta bayyana cewa dokar za ta fara aiki ne a jiya Alhamis. Gwamnan jihar a yayin jawabinsa ya bayyana cewa ya haramtawa wasu ababen hawa shiga yankunan da aka sanya wa dokar ta ɓacin. Daga cikin abubuwan da gwamnatin jihar ta haramtawa shiga yankunan sun haɗa da adaidaita sahu, motoci ƙirar bus da kuma babura. Ya ƙara cewa daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma aka sanya dokar a yankunan har sai lokacin da gwamnatin jihar ta bayar da umarnin janye dokar. Sannan gwamnan ya kuma buƙaci da al'ummar yankunan su bayar da haɗin kai wajen ganin an magance matsalar da take afkuwa a yankunan su. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku bayyana mana wasu ra'ayoyinku ko kuma wasu abubuwa da suke faruwa a yankunanku ta kan namba 080.
96399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Mai ɗakin gwamnan jihar Kano Hajiya Hafsat Abdullahi Ganduje ta buƙaci iyaye da su sanya ido wajen neman ilimin 'ya'yansu. Hafsat Ganduje ta bayyana hakan ne a yayin bikin ranar yara wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware dukkan ranar 27 ga watan Mayun kowace shekara domin taya yara murna da kuma duba ƙalubalen da suke fuskanta domin ɗaukar mataki. A yayin bikin na bana a jihar Kano wanda ya gudana a fadar gwamnatin Kanan, Hajiya Hafsat Ganduje ta buƙaci yara da su dage da neman ilimin addini da na zamani domin zamtowa wasu a nan gaba.
Ku muke so ku kasance manya-manya a harka ta ilimi. Shi yasa a koyaushe Khadimul Islam yake gaya mana kada mu yi sanyi-sanyi, mu dage mu meƙe, mu sa yara gaba ɗaya a makaranta, kuma mu yi bibiyar me ake koya musu. Ya zame mana wajibi musamman mu mata, saboda yaran nan sun fi kusa da mu. Da daɗi ba daɗi haka muke murzawa, kuma ya zama wajibi mu nuna yaran nan kan cewa haƙuri yana da mahimmanci a rayuwa.
Bikin da aka gudanar ƙarƙashin kulawar Kwamishiniyar Mata da Walwalar Jama'a Dr. Zara'u Muhammad Umar, an shirya kyautuka daban-daban da aka baiwa yara, daga ciki akwai jakar makaranta da littattafai da kuma kayan wasa. Wasu daga cikin yara da suka halarci bikin sun nuna farin cikinsu a dangane da bikin.
Kana jin daɗi yau ranar yara? Ka yi wasa? Da me da me kai? Eh? Ka hau mota da me kuma? Eh? Ya sunanki? Yau kin ji daɗi sosai? To ai ban ga kin yi dariya ba. Kina jin daɗi sosai yau?
Taron ya samu halartar masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi da ɓangaren mata har ma da ɓangaren yara. An gudanar da wasa daban-daban tare da baiwa wasu daga cikin yaran kyautuka. Hukumar kula da Gidan yara a jihar Kano ƙarƙashin Kwamishiniyar Mata ta jihar Kano ta karrama mai ɗakin gwamnan Kano Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje da kyautuka bisa yadda take bayar da gudunmawa wajen inganta lafiya da harkokin gida. Sanata Aisha Ɗahir Ahmad Binani, wadda ta kasance sanata mai wakiltar jihar Adamawa ta Tsakiya, ta samu nasarar lashe zaɓen fidda gwani na gwamna a jam'iyyar APC a jihar. Aisha Binani, wadda ta kasance mace ta farko kuma ta lashe zaɓen ne da ƙuri'u 430, wanda shi ne ta yi wa sauran 'yan takarar zarra. Daga cikin waɗanda suka tsaya takarar ciki har da tsohon gwamnan jihar wanda ya zamo na uku da ƙuri'u 103. A yayin zaɓen, Nuhu Ribadu, wanda ya kasance tsohon shugaban hukumar EFCC, shi ne wanda ya zo na biyu kuma ya samu ƙuri'u 288. Sauran waɗanda suka tsaya takarar sun haɗa da Abdulrazak Namdas wanda ya samu ƙuri'u 94, Umar Mustapha da kuma Wafirmi Ziman wanda suka samu ƙuri'u 5 da 6. Zaɓen da aka gudanar ya nuna cewa Aisha Ɗahir Ahmad Binani ita ce wacce za ta tsaya takarar gwamna a jam'iyyar APC a shekarar 2023 mai zuwa. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Bayelsa ta amincewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan da ya tsaya takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2023. Alƙalin kotun Isa Hamma Dashe shi ne ya tabbatar da hukuncin a yau Juma'a. Har kawo yanzu tsohon shugaban ƙasar bai ce komai ba dangane da hukuncin da kotun ta ɗauka da kuma ko kuma ya fitar da wata sanarwa akan aniyarsa ta tsayawa takara. A makonnin da suka gabata ne dai tsohon shugaban ƙasar ya nesanta kansa da wani tikiti da wasu ƙungiyoyin 'yan arewacin Najeriya suka saya masa na takarar shugabancin Najeriya a jam'iyya mai mulki ta APC. A baya dai wata kotu ta dakatar da shi ne daga tsayawa takarar shugabancin ƙasa. Kuma duk da damar da kotun ta bashi, a yanzu bai nuna aniyar tsayawa takarar ba. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ne Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.